To, alhamdulillah jama'a, bayan mun dawo hutun rabin lokaci, in ba a manta ba a baya muna cikin magana ne akan wannan hadisi na biyar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ruwayan Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Muna bayanin cewa Allah ba zai karɓi wata ibadar da aka yi ta ta bid'a ba sai an yi ta yadda shari'a ta ce. In ka kawo abin da babu shi ba za a karɓa ba. In kuma ka kawo abin da gashi akwai shi a shari'ar amma sai ka canza shi, ba za a karɓa ba. Kuma muka ce a sani cewa ibada ba za ta karɓu ba sai an yi ta don neman yarda Allah, kuma sai an yi ta daidai da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan muka ce kuma malamai sun tabbatar da cewa ibada ba za a yi ibada ta yi daidai da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba sai ta yi muwafaƙa da shari'a a wurare shida. Ta yi muwafaƙa da shari'a ga sababinta, da jinsinta, da adadinta, da kaifiyar da za a yi ta, da lokacinta, da kuma wurin da aka yi ta. Muka ce insha Allahu ta'ala in muka dawo hutun rabin lokacin nan za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Me ake nufi da ibada ta yi muwafaƙa da shari'a ga sababinta? Shine ya zama wannan ibada da za ka yi ta yi muwafaƙa da shari'a ga sababi. Misalin wannan, malamai suka ce kamar mutum ne zai aikata wata ibada, shikenan sai ya aikata ta saboda wani sababin da Allah Maɗaukakin Sarki bai sa shi sababi ba ga shari'a. Misali, sai mutum ya ƙirƙiri cewa duk sadda zai shiga gidansa, duk sadda zai shiga gidan shi zai yi raka'a biyu. Wannan ƙa'ida ce kawai ya ɗora ma kanshi, duk sadda zai shiga gidan shi zai yi raka'a biyu. Haka ya ɗaukan ma kansa. To duk mutumin da ya ƙirƙiri irin wannan cewa duk sadda zai shiga gidan shi zai yi raka'a biyu, kaga ya ƙirƙiro wani abun da babu shi. Yanzu menene sababin shi na yin raka'a biyu? Shine shiga cikin gida. Ya ɗaukan ma kansa wannan ƙa'ida. Kaga asalatan ai an yarda da yin nafila ko sallar nafila, wannan karɓaɓɓe ne a musulunci. Amma me yasa ya ƙirƙiri sababin yin wannan nafila shine shiga cikin gida? Duk sadda zai shiga gida, ba a san wannan ba, amma an san yin nafila wajen shiga masallaci, amma ba a san yin nafila wajen shiga gida ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana shiga cikin gidansa, amma bai ƙirƙiro wata nafila da yake yi ba. Duk sadda zai shiga gida sai ya yi nafila raka'a biyu a ƙofar gidan sannan ya shiga cikin gidan. To idan ka yi wannan sai a ce wannan nafilar ba za ta karɓu ba, domin sababin da ya sa aka yi ta sababi ne ba karɓaɓɓe ba, mardudi ne a musulunci, da haka ba za a karɓa ba. Domin ka zo da wani sababin da Allah bai shar'anta shi ba, sababinta ya saba ma shari'a. Don haka wannan ibadar ta saba ma shari'a wajen sababin yinta. Banda wannan sai maganar jinsi. Idan za ka yi ibada dole ne ta yi muwafaƙa da shari'a a cikin jinsi. Misalin wannan shi ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi layya, kuma ana yin layya ne da bahimatul an'am. Shikenan kai da ka tashi za ka yi layyarka, bahimatul an'am su ne ana iya yin layya da raƙumi, ana iya yi da shanu, ko ka yi da raƙumma ko da shanu, ko ka yi da dabbobi, wato su ne irin su abin nan awakai ko tumakai. Shari'a su ta ce a yi layya da su. Shikenan sai wani ya je kamo kunkuru, ko ya je kamo gafiya, ko mu ce burgu, sai ya yanka ya layya da shi. Kaga ai layya an santa a musulunci, kuma Allah ne ya ce ai layya, kuma za a yi layya na ana zubar da jini. Dabba ce za a kamo a zubar da jini, kunkuru dabba ce. Ya je kamo kunkuru ya yanka ya ce ya yi layya da shi. Sai a ce wannan layyar taka ba kai layya ba, ba ta karɓu ba. Saboda me? Wannan layyar ta sa ba ta yi muwafaƙa da shari'a ba a cikin jinsin abin da kai layya da shi. Ya saba ma shari'a daga cikin jinsin abin da ake layya da shi.
Da haka sai layyarka ta zama mardudiya, ba za a karɓa ba. Sai kuma adadi. Misali, shari'a ta baka dama ka yi abu, to akwai abin da shari'a ta ƙayyade ma adadi. To in shari'a ta ƙayyade mai adadi, to kakka ƙara. Misali, idan ka zo za ka yi sallah, sai ka yi alwala. To idan ka zo sadda za ka yi alwala, kana zuwa za ka yi alwala, shari'a ta yadda idan za a yi alwala ana iya yin alwala a wanke gaɓoɓi so ɗaiɗai, ko a wanke so bibbiyu, ko a wanke so uku uku. Kai da ka zo sai ka ga abin ya yi maka kaɗan, sai ka ga bari ka wanke so hurhuɗu. Yanzu adadin da ka kawo kaga ya wuce gona da iri. To a nan wannan ƙarin da ka yi na huɗu ba za a karɓe shi ba, don ka saba ma shari'a a wajen adadi da aka ce ka yi. Domin an samu hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tabbatar da ingancin shi cikin Sahihul Jami' da Al-Mishkat da kuma Silsilar Sahiha, cewa hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi alwala, ya wawwanke gaɓoɓi sau uku. Bayan ya yi alwala ya wanke gaɓoɓi sau uku, sai ya ce, man da ala zalika faqad asa'a wa ta'adda wa zalama. Manzo Allah ya ce wanda ya yi ƙari daga wankewa sau uku uku ɗin nan, to ya yi kuskure, ya yi laifi, sannan ya yi ta'addanci, ya wuce gona da iri, sannan ya yi zalunci. Don haka in ka wuce kai na hudun nan ba za a karɓa ba. Kaga a nan ƙarin ya lalace. Akwai kuma inda in kai ƙarin zai ɓata ma aikin ne gaba ɗaya. An ce a yi sallah asuba raka'a biyu, kai sai kaga kai ai ta yi kaɗan, kai raka'a huɗu za ka yi, sai ka zo kai sallah asuba raka'a huɗu da gangan. Kaga ka roshe aikin gaba ɗaya, ka roshe sallar. Kaga akwai inda in bid'a ta shiga wannan ƙarin za ta ɓata shi, akwai kuma inda za ta iya roshe ma aikin gaba ɗaya. Me yasa aka ce nan ba za a karɓi wannan ƙarin ba? Saboda me? Saboda wannan bid'ar da ka zo da ita ta sa aikin ya saba ma shari'a a wajen adadi. Sai a kiyaye wannan. Bayan wannan, abu na gaba, dole ne aiki ya yi muwafaka da shari'a a irin kaifiyar da ake tsarin yadda kake yin aikin ko sigar da kake yin aikin. Dole ne ya yi muwafaka da shari'a. Da mutum zai aikata wata ibada sai ya saba ma shari'a wajen yadda yake yin ibadan, Allah ba zai karɓi wannan ibadar ba gare shi, sai ta zama mardudiya. Da mutum zai zo, misali in ya zo zai yi sallah, kun san sai an yi ruku'u, an ɗago daga ruku'u, sannan a je a yi sujada. Shi kan shi ruku'un kafin shi sai an yi karatun ko Fatiha, a yi na sura a wurin da ake yi da sura, inda Fatiha ne a yi Fatiha. Shi kuma sai ya ga wannan tsarin bai mai ba, sai ga shi abin da zai fara yi, bari ya fara yin sujada. In ya yi sujada, sannan ya ɗago ya kabbara harma. In ya yi kabbara harma, ya koma ya yi ruku'u. In ya yi ruku'u, shi kenan sai ya dawo ya karatun Fatiha. Kaga a nan me yayi? Ya saba ma shari'a wajen tsara yadda zai gabatar da wannan ibada, domin ba haka Allah ya tsara yadda za a yi wannan ibadar ta sallah ba. Kabbara harma ita ce ake farawa, sannan abubuwa su biyo baya, kuma sallama ita ce ƙarshe. To in ya cakuɗa, to yanzu ya zo da bid'a a cikin sallar. Shi da sujada ya fara ba da kabbara harma ba, to kaga wannan bai yi ba. Saboda haka wannan sallar ba za a karɓa ba, ta zama mardudiya. Me yasa? Saboda ta saba ma shari'a. Wannan ibadar ta saba ma shari'a a irin sigar da aka yi wannan ibadar. Sai lokaci.
Da bawa zai aikata wata ibada, sai ya zan ibada ta saba ma shari'a, sai ya zan wannan ibada ta saba ma shari'a ga lokacin da aka yi ta. Misali, idan shari'a ta ƙayyade ma ibada lokacin yinta, kai da ka zo za ka yi ibadar sai ka je ka ƙi yinta a wannan lokacin, in dai ta ƙayyade lokacin, ƙayyadadden lokaci ne ka ƙi yi, to shi kenan ba za a karɓi wannan ibada ba. Misali a cikin wannan, shari'ar musulunci ta ƙayyade masalla lokaci farko da kuma ƙarshe. Idan ka yi sallah kafin shigar lokaci da gangan, babu wani uzuri da shari'a ta baka dama, ka je ka yi sallah kafin shigar lokaci, ko kuma ka ƙi yin sallah da gangan sai da lokacinta ya wuce, wannan sallah Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa a nan nake son jawo hankalinmu jama'a. Mutanen da ba sa yin sallah sai lokacinta ya wuce su daina ba kansu wahala. Gwamma ma ba ka yi sallah ba. Duk da cewa wasu malamai na ganin idan ba ka yi sallah ba da gangan lokacinta ya wuce kana iya ramawa. Amma wannan magana ce wadda ba ta da wata madogara tabbatacciya. Sallah tana da lokaci ga farkonta da tsakiyarta da kuma ƙarshenta. In ba ka yi farkon lokaci ba yi tsakiya, in ba ka yi ba wani uzuri ya zo yi ƙarshe. In ka bari sallah lokacinta ya wuce da gangan ba ka yi ba, to ko ka maimaita sallan nan so miliyan, gaskiyar magana shine ba za a karɓa ba. Waɗanda suke yin sallah bayan lokaci ya wuce a karɓa su ne masu wani uzuri kamar su uku haka. Wanda bacci ya kwashe shi bai farka ba sai da lokacin sallah ya wuce gaba ɗaya. Misali asuba sai da rana ta fito. Ko kuma wanda ya manta kawai hankalin shi ya ɗauku sai ga kamar ya yi sallah ashe bai yi ba har rana ta fito, wannan uzurin shi karɓaɓɓe ne. Haka kuma mutumin da bai ma san lokacin ya shigo ba ne. Yanzu bari ba da misali kamar yadda aikin hajji yake ga wanda ya sani. Wani lokaci za a ɗauki alhazai daga nan su sauka Jidda ko su sauka Madina. Kana zuwa daga cikin jirgi wani lokaci wani bututu ne ma kawai za a sa wanda ta cikin shi ne za ka shiga ka fita wajen screening. In ka shiga cikin screening ɗin nan, so da yawa ba ka iya bambance safiya da dare da rana da yamma. Sai ka ga kawai duk kusan ɗaya ne, ba ka iya bambance dare da rana. Sai ka shiga. Da yawa mutane ba sa ganewa lokacinmu ba ɗaya yake da Saudiya ba, akwai bambanci na wajen awa 2. To kana riƙe da agogonka kana ganin a garinku ana sallah misali ƙarfe 5:30 na asuba. Sai ka diba agogonka sai ka ga ƙarfe 3:30. Saboda haka kai baka tunanin lokacin sallah yayi dan baka san cewa akwai bambancin yanayi ba. Kawai shikenan sai kai ta zaman jira. Sai da 5:30 ta sai ka zo za ka yi sallah, sai aka ce maka sallah me ka ce? Ai sallah asuba. Aka ce ai rana ta fito tun da azu. Tunda in kana cikin irin wannan wurin ba dole ne ka gane rana ta fito ba. To kaga wannan uzuri ne karɓaɓɓe dan ba da gangan kai ba ko baka sani ba. Don haka da wanda ya yi jinkirin sallah har lokaci ya fita saboda yana bacci bai sani ba, da wanda ya manta, da wanda bai ma san lokacin ya shigo ba har ya wuce, to waɗannan suna da uzuri karɓaɓɓe duk sadda suka tuna. In mai bacci ne sadda ya falka, in wanda bai san lokacin ya shiga ba ne a duk lokacin da ya gano lokacin ya shiga har ya wuce, to wannan lokacin shine lokacin sallah a cikin haƙƙinsu. Sai su tashi su yi sallarsu. Haka za su yi, sai su tashi su yi sallarsu. Idan suka yi sallarsu sun yi sallah a lokacinta. Wannan shine abin da ya kamata. To amma da gangan kawai kana kasuwancinka ko kana kallon ƙwallonka ba lokaci, ko kawai kana jin hutunka kana nishaɗinka ba za ka yi sallah ba har lokacinta ya wuce, baka same ta ba ko da raka'a ɗaya baka samu cikin lokaci ba, to shi kenan. Wannan sallah ba ta ma da amfani ko kayi a bisa zance mafi inganci daga cikin maganganun malamai. Daga cikin hujjojin da suke sawa Malaman da suka tafi akan wannan fahimtar, akwai wannan hadisin da muke karantawa cewa man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata aikin da ba mu muka umarce shi ba, an mayan masa. Allah ya ƙayyade masalla lokaci na farkonta da ƙarshenta, kuma wannan wurin aka ce kai sallar, sai ka ƙi lokacin da Allah ya ce ka je kai ta lokacin da Allah bai ce ka yi wannan sallar ba. Don haka ba ka yi ta bisa umarnin Allah da manzon shi ba, sai ta zama mardudiya. Wannan ita ce magana mafi ƙarfin dalili saboda nassosa da su samu ingantattu. Waccan magana kuma da ake cewa ka yi sallah za a iya karɓa, to dalilan da aka kawo ba su da ƙarfin da za a iya karɓar su ne a jona su su samu madogara. Shi yasa ta zama magana ce wadda take ba ta da ƙarfin dalili, ta zama rosassa. Don haka dole in za ka yi sallah ka yi ta cikin lokaci. Wani ɗan kasuwa ne, sai ya dawo gida zai haɗa sallar gaba ɗaya ya yi, ya yi ta asuba ya fita, amma saura sai ya dawo gida ya haɗa bayan isha'i, ya zo ya haɗa guda huɗun ya yi. Wani direba ne haka yake, ko ta asuban ma bai yi ba, sai ya dawo ya zo ya haɗa ya yi. Wannan kuskure ne. Allah baya da buƙatar irin wannan sallar. Za ka yi ta ne lokacin da aka ce ka yi ta. Shi yasa aka yalwata maka lokacin. Don haka idan ibada tana da ƙayyadadden lokaci, aka ayyana lokaci, ka je ka yi ta ba lokacin ba, shi kenan Allah ba zai karɓa ba. Kamar aikin hajji ne. Ga lokacin da ake aikin hajji an ayyana, sai ka je ka yi aikin hajji ba wannan lokacin ba, Allah ba zai karɓa ba. Ka je cikin watan Ramadana misali, kana zuwa Saudiya ka ce to na zo cikin watan Ramadana, tunda ban taɓa zuwa aikin hajji ba, yanzu na zo na yi umra, to ai dama ta samu. Kawai sai ka je ka yi ɗawafi, shikenan sai ka wuce, sai ka fita Mina. Kana zuwa ka je ka kwana Mina, gari ya waye ka je ka wuce Arfa. Kana zuwa Arfa kai tsayuwa Arfa, daga nan ka tafi Muzdalifa, daga Muzdalifa ka je ka yi jifa, ka dawo Mina ka zauna, ka cika kwanakinka na kwanakin Mina, ka taso kana jifarka, sannan ka dawo ka taho, shikenan sai ka ce ka yi aikin hajji. Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Yes, ka yi aikin hajji yadda ake yin aikin hajji kuma a wuraren da ake yi, amma me yasa ba a karɓa ba? Saboda ba ka yi wannan ibadar a lokacin da aka ayyade mata ba, kuma wannan ibada ce mai ƙayyadadden lokaci. Akwai ranar da wannan kaɗai ranar ce ake tsayuwa Arfa. In ba ka yi wannan ranar ba, ba ka bi umarni ba. Kwanan Muzdalifa akwai radda aka ware wannan daren ne ake kwanan Muzdalifa, ba ka yi shi ranar ba. Jifar jamra, Jamratul Aqaba, akwai ranar da aka ayyana ana yin shi, shine ranar sallah, ba ranar kai ba, ranar sallar layya, ba ranar ka je ka jefi Jamratul Aqaba ba. Sauran ayyamu tashrik ɗin nan kwanaki ne ayyanannu, su ne 11 da 12 ga watan sallah har zuwa 13 in ka yi jinkiri, ba su ka je ka yi jifa ba, sai ka ware naka ranakun daban ka yi. Kai kanka ka san aikin ka bai karɓu ba. To sai sallah ce zaka zo ita ma an kayyade mata lokaci, ka ce ba za ka cikin lokacin ba, sannan ka ce kuma aikin ka ya karɓu. Wannan ba haka yake ba. Saboda haka ya kamata jama'a mu kiyaye kuma mu yi taka tsantsan. Wannan aikin ba zai karɓu ba domin bai yi muwafaƙa da shari'a ba a cikin lokaci. Allah ya tsare mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Shi yasa ko mai bacci a lokacin da ya farka, da mai mantuwa a lokacin da ya tuna, da wanda bai san lokacin ya shiga ba a lokacin da ya sani, cewa aka yi su sallaci sallar a lokacin da mai baccin ya farka ko mai mantuwar ya tuna ko wanda bai sanin ba ya sani. Wannan shine lokacin sallar a cikin haƙƙinsu, ba ramuwa ba ce. Ba ramuwa ba ce. Shine lokacin sallar a wurinsu a cikin haƙƙinsu, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Majmu'ul Fatawa. Shine lokacin a cikin haƙƙinsu, ba ramuwa ba ce. Saboda haka kenan idan ka lura ita maganar ramuwar sallah, to in aka ce ka samu mata gurbi a musulunci an baka aiki. Ramuwar sallah ba aiki ne aka baka, ka ce za ka samu masalla gurbi na ramuwa? A'a. Don waɗannan mutanen uku su ma ba ramuwa suka yi ba. Lokacin da suka tuna, ko mai baccin ya farka ko wanda bai sanin ba ya sani, Wannan ita ce lokacin sallar a cikin haƙƙinsa, kuma ba ta da wani lokaci sai wannan. Da nasosa ingantattu. To haka ya kamata. Don haka idan ka zo da ibada sai ka saba ma shari'a a cikin wannan ibadar wajen lokacin yin ta, to sai ta zama mardudiya idan wannan ibada tana da ƙayyadadden lokaci. Amma akwai ibadar da ba ta da ƙayyadadden lokaci. To kaga wannan kana iya yin ta a duk lokacin da ya samu dama ta samu. Amma wadda take da ƙayyadadden lokaci dole ka tsaya nan inda aka ƙayyade maka ka kauce shi, kuma kar ka yi kafin lokacin. Haka nan wanda ya sallah kafin lokaci shi ma ya shirme. Shi yasa ko ladanai sai sun kula. Wani lokaci za ka ga akwai 'yan gaugawa masu yin sallah lokaci bai yi ba. Wani ya kira sallah lokaci bai yi ba. Balle zamanin yanzu alhamdulillah ga muna akwai kwamitota da ake yi a jihohi, musamman jihohin da suka kaddamar da shari'a. Za ka ga yawanci suna da irin kwamiti da ke kula da lokutan sallah. Ana yi, ana fitar da lokutan sallan nan, a rubuta, a rarraba ma al'umma, duk ana kiyayewa. Wani shi zai ga yafi ƙarfin wannan, da haka sai je ya kira sallah kafin lokaci dan dai a ce ya saba. Shi kawai so yake dole sai ya saba ma inda aka tafi. To in kai sallah, malamai suka ce da za ka kabbarta haramar sallah kafin lokaci, lokacin sallah bai shiga ba sai kai kabbara harama. Kana cikin karatun Fatiha kafin ka kammala sai lokaci ya shiga, wannan sallar bata. Saboda ka yi ta kafin lokaci, ka yi kabbara harma kafin lokaci, da haka ka shiga cikin sallah kafin lokaci. Ashe lokaci muhimmanci gare shi. Da haka in ka zo da wata ibada ka saba ma shari'a wajen wannan ibadar game da lokaci, to ta zama ibadar nan mardudiya ce, ba aso. Don haka kakka yadda da ramuwar sallah, ka yi ta a lokacinta. Bayan wannan sai maganar ainihin wuri. Akwai ibadar da an ƙayyade wurin da aka yadda a yi ta. Idan aka ce ga wurin da aka yadda a yi ibada, to kar ka yi ta ba wurin ba. In tana da ƙayyadadden wurin da aka zaɓan mata, to ba za ka yi wannan ibada ba sai a wannan wurin. Idan ko ka yi wannan ibadar ta saba ma shari'a game da bagiran da aka ce a yi, shi kenan ka yi hasara. Da mutum zai je ya yi itikafi, sai ce itikafin nan da ya je zai yi, ya yadda zai yi itikafi, amma ina zai yi itikafi? Sai ce shi ba masallaci za shi ba, zai je makarantar unguwarsu ya yi itikafi, ko ya ce zai shiga ɗakin amaryarsa ya yi itikafi. Wannan itikafin ya saba ma shari'a ame a bagire. Domin wa antum akifuna fil masajid, Allah ya ce cikin masallaci ake itikafi. Ko kuma kana da wani guest house ɗinka sai ka ce can zaka je ka yi itikafi. Ba masallaci ba ne, ba masallaci, kawai ka shiga cikin falonka ko cikin bedroom ɗinka ka keɓe kana itikafi, ba ka yi itikafi ba. Don wannan itikafin ya saba ma shari'a ga bagire. Haka nan mutumin da ya ce zai yi aikin hajji, sai gaba sai ya je ba, shikenan sai ga ai bari ya tsaya nan. Akwai wani lokaci da ya na lokacin aikin hajji na zo garin Sokoto, sai na ga motoci bus bus sun cika hubbari. Na ce me ya kawo waɗannan? Aka ce ai daga ko jihar ina ne, ba sai na faɗi sunan jihar ba, nan wajen gabas gabas ɗin nan da mu haka suke yi. Idan lokaci ya zo na aikin hajji sai sun taho nan. Wani zai je hajjin amma bai yarda da hajjin ba sai ya taho nan, kamar yadda ake bani labari. Wani ma in ya zo nan ya isa. Wata rana don in samu yaƙini da kaina na je wurin in gashin me suke yi. Na iska wani mutum larabci yake ji a wurin, da larabci yake cewa kun ga wurin nan? Eh. Ya kai mu wajen kabarin Shehu Usmanu, ya ce ku zo nan ku yi addu'a, da nan da Makka duk ɗaya ce. Duk abin da ake samu a can ana samu a nan. Saboda haka duk abin da ka yi nan kamar ka je Makka ka yi ne, ba bambanci, ya wadatar da kai. Kuma wannan mutumin shi zaman shi kenan, kuma in ka gama kuɗi yake so ka bashi. Ya kamata mutane a ji tsoron Allah. Shi yasa irin waɗannan abubuwan ya kamata hukumomi su tashi su yi hukunci a kai. Dan in kana mulki a ƙasarka, Irin wannan abin ya faru baka tsawata ba, in ka mutu Allah zai kama ka. Wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. In ka bari jama'a suka halaka a wurin da kana da damar magana, to ka yi magana. Wanda ya je ya yi Safa da Marwa ba a cikin masallacin Makka a wurin da aka ƙiyasta ba, bai yi ba. Wanda ya yi ɗawafi ba da ɗaki na Ka'aba ba, bai yi ba, dan bai yi a ainihin bagiran ba. Wanda ya je ya yi tsayin Arfa a garinsu ko dutsen garinsu, bai yi tsayin Arfa ba. Kenan duk wata ibada da take da bagiran da aka zaɓar mata, nan ne aka ƙayyade a yi ta. Idan kai ai wannan ibadar ba a wannan bagiran ba da aka ƙayyade mata, to wannan ibadar ta saba ma shari'a a bagire, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka wannan hadisi yana sukar 'yan bid'a ne, kuma in ka gane shi zaka zauna lafiya, ibadar ka ta koma ba ka fito na fito da sunna, ka tsaya ma ainihin sunna, ka rabu da bid'a. Kuma wannan makami ne babba da za a yaƙi 'yan bid'a, kamar yadda muka ji Imamu Nawawi ya yi bayani. Muna fatar Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da digadiganmu akan sunna, ya raba mu da zamiya, ya tabbatar da mu akan wato fito na fito da bid'a babbarta da ƙarama. Saboda ƙurewar lokaci, insha Allahu ta'ala a nan za mu tsaya a daidai wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala sai a karatu na gaba za mu tashi a farkon hadisi na shida. Fasubhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.